Don haka daga kan mazan fim har matansu, kowa ya nutsu. Daga kan 'yan kallo masu kallon fina-finanmu na Hausa, kuma sai ku nutsu. Misali, for example, yanzu abin da ya faru da Maryam Yahaya da wannan bawan Allah wanda ya zo ganin ta, supportan ta, akan bai ganta ba ya ɗauki fiya-fiya ya sha, yana neman ya kashe kansa. Da ƙyar likitoci suka kamo suka gano kansa. To yanzu hukumar Human Rights ta shigo cikin wannan al'amari. Sun kai wa Maryam Yahaya takardar sammaci akan tunda aka yi abin wajen sati 2 ne ma, har yanzu ba su haɗu da yaron ba da Maryam. Shine hukumar Human Rights ta ga abin bai dace ba, to ta karɓi wannan abu gaba ɗaya. Yanzu an garkama Maryam Yahaya a kotu, an kai mata takardar sammaci. Ga masu bibiyar gidan rediyon Freedom, a inda ranka jiya an yi wannan labarin an faɗa. To don haka gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Idan kina fama da ji da kanki, ke yar fim, yawwa, idan kina fama da keke ce, wani ɗan adam ya zo don ya ganki kin wulaƙanta shi, ko kana takama kai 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 ne, wani ya zo domin ya ganka ka wulaƙanta shi, to wannan ba burgewa bane, ba cinyewa bace, ba kuma wayewa bane. Dan Allah baka wata baiwa, mutane sun zo suna bibiyar ka sau da kafa dan su ganka kuma su haɗa wata mu'amala da kai, kai kuma kana jin kanka kai ai celebrity ne, ko baka kai level ɗin da zaka ce zaka kula su ba, ko me dai kai ka sani ko kuma ke kika sani. Hakan da kuke gaskiya ba riba, ba cinyewa ba ne, kuma ba wayewa bace ba gaskiya. Dan Allah ina ba da mai shawara, ni da karan kaina na fito ne magana cewar idan wani ko wata suna son su ga wani ɗan fim, dan Allah kuma masu kallo ku dinga bin hanyoyi na kafar sada zumunta da za a ka ga mutum ta sauƙi, ba sai ka sha wahala ba, ko kuma ka bibiyi wani wanda ya zama dole in sun kira shi ya zo, ka kira shi ka neme shi don ku gana da wancan ɗin, ka kira wanda yake gaba da shi artist ɗin da kake son ka gani, sai duk abubuwan su zo maka da sauƙi. To kun ga yanzu wannan wagari yawa yawa ya shi ya je ya sha fiya fiya zai kashe kansa, ya mutu ya ce ubangijinsa me da ya mutun ya zai ce, ko kuma me zai ce in ya je ya tarar da ubangijinsa, ya zai yi? Kaga wannan ganin nake ma kamar ya mutu kafiri, saboda ka mutu ba ta hanyar Allah ba, ba ta annabinsa ba. Ka ji kawai ka san abin da ka sha guba ne, in ka sha zai kai ka har lahira, zai kashe ka, a binne ka, ka ɗauka ka kwankwaɗa kamar kana shan ruwa ko kana shan shayi. Kaga ga duk ba cinyewa ba ce. Ya kamata mutane dan Allah a dinga lura, a dinga aiki da lura don girman Allah. Yan fim, idan supportan ku ya zo yana son ya gan ku, dan girman Allah ku dinga ba mutum mintuna. In hoto yake so ku yi, ku yi. In wani abu yake buƙata a wajen ka, ka bashi. In baka da shi, ka nuna masa baka da shi. Kuma masu kallo, dan Allah in kuna son ganin wani, ku dinga bin hanyoyin da ya dace domin ku gan shi. Amma duk irin wani abubuwan da yake faruwa ba cinyewa bane ba. Dan Allah a kula, a kula, a kiyaye, dan Allah dan Annabi. Masu kallo da yan fim, a kula a kiyaye, dan Allah dan Annabi, saboda abubuwan nan da suke faruwa wallahi ba na jin daɗin ji ana zagin wani ɗan fim ko wata 'yar fim ɗin. Ba ƙaunar hakan nake ba, ba na so. Rai na ɓaci yake in aka zage mutum ɗaya, to kamar fa gaba ɗayan mu an zage mu ne, tun daga kan manyan mu har kan na ƙasar mu. Kun ga duk irin wannan abun, wallahi dan girman Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ɗan fim ku daina ja mana abin zagi dan girman Allah. Ha ba dan Allah dan Annabi, ni ba na son ji ana cin mutuncin wannan masana'anta, saboda ita muke ci, muke sha, muke sutura, komai da ka sani mu da wannan abun muke ci muke sha, wannan masana'anta ta Kannywood ba dan Allah.